Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Takaddama wallafar Amina Sulimzi. Kallon maman Sumayya Momi ta yi, wadda yaron ke hannunta, ɗaya na kafaɗar ta, ɗaya na bayanta. Ta tako har gaban gadon ta miƙa wa Momi ta hannunta, sannan ta kwanto ta bayanta ta miƙa mata ita ma, ta koma gefe ta tsaya. Jikin Hanan har rawa yake yi wajen miƙa hannu ta karɓe su su biyun. Ta kafe su da ido, hawaye na ɗiga a jikin yaran. Ta yi musu kiss tana shashshekar kuka. Fai take, "Allah ya raya mun ku, kunji? Allah ya bani ikon kulawa da ku da riƙe amanar ku har abada. Allah sarki best sister, ce min da take yi za ta haifa min Hanan ta bar min ita, ashe mutuwa za ta yi ta bar min ita. Duk hankali na bai taɓa bani hakan ba. Ina jin son ku tamkar ni na haife ku yarana." Ta ƙara kisan ɗinsu, ta rungume su sosai, ta rintse idanta tana tunano abubuwa da dama dangane da Janan. Kicikicin ciro nono ta shiga yi, da ƙyar ta ciro ta sa wa ɗaya daga cikinsu a baki. Aiko ta cafke ta soma sha, tana sha tana jan numfashi idanta a rufe. Hanan kuwa tana aikin kallon yadda take jan nonon, hawaye na sauka a fuskarta. Lokaci ɗaya kuma tana murmushi mai ciwo. Sai da ta sha sosai ta bawa ɗayar ita ma ta kama. Tana ta sha tana turowa saboda ta kasa kamawa. Haka ta riƙe mata ta bata ita ma ta sha, sannan ta kwantar da su a gefenta ta rungume su tana ci gaba da kuka. Likita ne ya shigo cikin ɗakin, ganin tana kuka nan da nan ya koma ya zo da wata allura a hannunsa ya yi mata. Cikin minti 5 bacci ya ɗauke ta. Momi aka ce za ta zauna da ita a asibitin tun da haihuwa ce. Afi da Mina ba za su iya ba, don haka suka ɗunguma suka bar asibitin suka nufi gida don karɓar gaisuwa. Wajen bayan isha'i Hilal ya dawo asibitin hannunsa ɗauke da kulolin abinci wanda aka bashi ya kawo musu. Momi na kan dadduma can gefe ta idar da salar isha'i tana addu'o'inta ya shigo jiki babu ƙwari, da ƙyar yake taka ƙafafuwansa saboda yunwar da yake ji, gajiri na ɗibansa kamar zai faɗi, haka ya zauna a gefen gadon. Tana rungume da 'yan biyu tana jijjiga su, ya kafe ta da ido. Yau rana ɗaya Hanan ta zabge ta rame, fuskarta ta kumbura, idonta sun kankance saboda tsabar kuka. Tausayin kansu ne ya kama shi kawai ya saka kuka. Juyowa ta yi da sauri suka haɗa ido ta ga yana hawaye, tana hango tsabar damuwa da tashin hankali a tattare da shi. Kada kai ta yi ta cije leɓanta tare da rintsa idonta ita ma sai hawaye. Ta juya masa baya saboda tausayin da ya bata, tare da sanin Hilal yana son matarsa tun kafin ya nuna mata hakan, tana hango tsantsar soyayyar Janan a ƙwayar idonsa. Lallai ta yi da na sanin barin su ji soyayyar su. Me yasa ta shiga tsakanin su ta hana Janan sakewa da mijinta su yi soyayya? Me yasa ba ta danne kishi ta bari sun yi zaman daɗi ba? Bai fi saura watanni ta mutu ba suka shirya, amma duk da haka tana jin kishinta a zuciyarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sarki Janan, bata ji daɗin aure ba, bata san daɗin soyayya da miji ba. Tana ganin Hilal bai yi kwanciyar aure da Janan ya kai sau 5 ba. Kai cona, haka ta furta a zuciyarta, ta kwantar da yaran, ta haɗa kai da gwiwa ta fara sabon kuka. Tasowa Momi ta yi ta dafa kafaɗar Hilal wanda yake shashshekar kuka kamar zai mutu, yana jan numfashi da ƙyar tamkar ciwonsa zai tashi. Ta ce, "Haba Hilal, wai ba za ku yi tawakkali ba? Wai ba za ku yi tawakkali ba, ku yi haƙuri da wannan ƙaddarar jarrabawar da Allah ya jeho muku? Me yasa za ku yi wa Allah butulci? Mutuwar nan fa tana kan kowa. Haba Hilal, kai da zaka lallashe ta sai ka zo ku taru ku yi ta yi. To mu mu yaya da ku?" Miƙewa Hilal yayi a hankali, jiri na ɗibansa, zuciyarsa na harbawa da sauri da sauri. Ya ce, "Momi, bari in je, dama abinci na kawo." Ko kallon Hanan bai yi ba, yanda ta bi shi da kallo ya fice ba dan ya so ba. Yana so ya zauna tare da ita, amma zuciyarsa a cinkushe take da baƙin ciki da raɗin rashin Janan. Bai ce komai ba ya buɗe ƙofar ya fice. Yana tafe yana haɗa hanya har inda ya fakin motarsa. Ya daɗe a cikin motar sannan ya yi mata ki, ya taka ta da gudu ya bar harabar asibitin, ya yi gidansa don baya jin zai koma gidan makoki, gara ya je inda zai kwanta ya yi kuka shi shi kaɗai ko zai samu sassauci a cikin zuciyarsa. Karfe 2 na dare, Hilal yana rungume da hoton Janan a hannunsa, ya rintse idonsa, hawaye yana gudu a fuskarsa, ya ji alamar turo ƙofar ɗakin sai bai buɗe idonsa ba, ya ci gaba da shishshekar kuka, yana ambatar sunan Janan yana faɗin, "Ina son ki Janan, wallahi ina son ki, don Allah ki yafe min abubuwan da na yi miki, ko zan samu sassauci a zuciyata. Ina son ki fiye da yadda nake son kaina, ban san ina son ki ba sai da na waye gari babu ke a raye, sai da na ga ƙasa ta rufe idonki, da idanuwana na tabbatar da matata mai haƙuri ce ta tafi ta bar ni." Cikin zazzakar muryarta kamar daga sama ya ji ta soma magana, ɗakin yana amsawa, "Ba ni da tsawancin zama a tare da ko Hilal, amma ba a san raina na tafi na bar mijina da best sister na ba. Jini na, jinin jikina kuma masoyiyata.
Masoyana ne ko na har abada, ina son ku kamar yadda kuke so na. A hankali Hilal ya buɗe idonsa ya sauke sa a cikin ɗakin, ya ganta a tsaye cikin fararen kaya, riga da wando, kanta babu ɗan kwali, hawaye na bin fuskarta, lokaci ɗaya murmushi na fita daga fuskarta, ga wani ƙamshin turare da ya gauraye ɗakin. Jingina ya yi da jikin gadon ɗakin, tsoro ya cika shi, hawaye ya ci gaba da zuba a idonsa. Bakinsa bai daina ambatar sunayen Allah ba, tun yana ƙoƙarin ceto numfashinsa har ya kasa, idonsa ya rufe ruf ya soma ganin duhu. Bacci sosai momi take yi, Hanan na zaune, bacci ya ƙauracewa idonta, tana rungume da 'yan biyu, gefenta kuma boy ne yana ta bacci abinsa. Hawaye take yi tana shashshekar kuka, jikinta yayi zafi sosai saboda kuka, zazzaɓi take ji, amma juriya irin tata ta ki ajiye 'yan biyu ta huta. Turo ƙofar ɗakin aka yi, ta juya da sauri, ta ga wane ne a cikin daren nan. Janan ce ta shigo ciki tana bin inuwa kamar ita kamar ba ita ba. Hawaye Hanan take yi bata fasa ba, ita ma Janan ɗin shi take yi, suna kallon juna ido cikin ido. Hanan ko tsorata bata yi ba, babu faduwar gaba a tattare da ita saboda yadda zuciyarta ta bushe. Har Janan ta karaso gefen gadon ta zauna, ta kai hannu za ta lalubi Janan, bakinta na rawa ta farta, "Best sister, na san baki mutu ba." Bata karasa kai hannu ba, ta nemi Janan ta rasa, da sauri ta waiga bata ganta ba. Tana daga kanta ta ganta a jikin ƙofa tana ƙoƙarin fita, tana daga mata hannu. Sunan Janan Hanan ta farta da ƙarfi, ko ina sai da ya amsa. Zumbur momi ta miƙe tana farta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ina kika ga Janan, Hanan? Me yasa kike haka, Hanan? Ya kamata ki dangana, ki fawwala wa Allah, ki yi mata addu'a mana. Ki daina wannan kukan da kike yi, kin ji? Kar ki janyo wa kanki wani ciwon mana." Rinsa ido tai tana kuka, tana nuna Janan da ke jikin ƙofa, tana ɗaga mata hannu. Rikota sosai momi tai tana girgiza ta, cikin tsananin tashin hankali take kiran sunan Hanan ɗin, wadda take kuka tana nuna jikin ƙofa. "Hanan, wai menene haka kike yi ne? Kina so ki janyo wa kanki wata masifar ki ɗora wa kanki ko? Me kike so ki ce a cikin daren nan? Ko kina so ki ce Janan tana yi miki fatalwa ne yau kaɗai da mutuwarta? To bari ki ji in faɗa miki. Idan kina son Janan soyayya ta gaskiya, ki bar Janan ta kwanta a kabarinta lafiya, kin ji dai na faɗa miki." Kuka sosai Hanan take yi mai ciwo, ta rintsa idanuwanta, sabbin hawaye na gudu a fuskarta. Tana kaɗa kanta, momi na riƙe da ita, da ƙyar ta haɗi wani yawo mai ɗaci ta furta a hankali, "Momi, wallahi Janan nake gani, ita ce ta shigo ɗakin nan har ma ta zauna a kusa da ni. Janan ce na gani sanye da fararen kaya, gashinta a barbaje. Momi, wallahi ba ƙarya nake yi ba, yanzun nan ta fita daga ɗakin nan." Girgiza kai momi ta yi, ta ɗaga kai ta duba agogo, ƙarfe 3 ne saura minti 2. Ta sauke ajiyar zuciya cikin sigar lallashi, ta rungume Hanan a jikinta, ta shiga bubbuga mata baya ta ce, "Ki yi shiru kin ji Hanan, ba Janan kika gani ba. Janan gizo take yi miki, babu wani ɗan adam da zai mutu ya dawo wannan duniyar. Wanda ya mutu ya mutu, kin ji Hanan, kuma babu fatalwa a musulunci. Ki yi mata addu'a kawai, Allah Ubangiji ya yi mata rahama ya karɓi shahadar ta, kin ji? Ki share hawayenki kin ji Hanan." Gyaɗa mata kai Hanan ta yi, ta kwantar da kanta a jikin momi tana sauke ajiyar zuciya. Momi ta rinka tofa mata ayatul kursiyu da su falaki da nasi. Sauki ajiyar zuciya ta yi har bacci mai nauyi awon gaba da ita. Girgiza kai momi ta yi cike da tausayin Hanan ɗin, wadda kallo ɗaya za ka yi mata kasancewar baccin wahala take yi, ga fuskarta da ta yi wani fayau da ita. Har wajen ƙarfe 9 na safe, Hilal ko ɗaga kansa ya kasa yi, sai da ya ga hasken rana ya haske ɗakin da yake kwance, ga ƙirjinsa da ya yi masa nauyi. Gefe ɗaya babu abin da zai iya tunawa banda abin da ya gani cikin daren jiya, wato Janan da fararen kaya. Shin da gaske ne ko kuwa ƙarya ne? Shin fatalwa Janan ta so yi masa ko kuma menene? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da ya furta a fili. Gumi ya tsatsafo masa. Da ƙyar ya yunƙura ya miƙe tare da salati a bakinsa yana ambatar sunayen Allah. Ya miƙe tsaye, jiri na neman yadda shi saboda yunwar da yake ji, ga damuwar da ke cinkushe a zuciyarsa. Ya faɗa ban ɗaki ya yi wanka, ya ɗauro alwala sallar asuba wadda bai samu ya yi ta ba, ya canja kaya zuwa wata shadda fara, ya shimfiɗa dadduma ya tada sallah. Ya daɗe zaune akan dadduma yana addu'o'i, sannan ya miƙe ya fito falo. Tsayawa ya yi cak yana waige-waige ko zai ganta a cikin sashensa kamar yadda ya saba kowace safiya. Ya waiga ya kalli dining table, babu komai a wajen. Inda Janan tana raye, ya san yau da take da girki, kafin ya fito ta jere dining ɗinsa da kayan breakfast. Girgiza kai yayi, zuciyarsa na yi masa tsananin zafi da ƙuna. Ya daga kansa ya kalli babban hotonsu da ke makale a sama, shi da ita da Hanan, wanda suka ɗauka tare bayan sun daidaita. Janan ta yi mugun kyau a hoton, idanuwanta farare tas kamar madara, haka haƙoran bakinta reras farare.
Ta buɗe su tana dariya. Wasu zafafan hawaye ne suka silalo masa a fuskarsa, ya sa hannu ya share da ƙyar, ya tako ƙafarsa ya fito, ya rufe sashensa, ya nufi inda motarsa take ya shiga, ya tada ita da niyyar fara zuwa asibiti kafin ya je wajen zaman makoki. Yana da buƙatar ganin Hanan ya lallashe ta, duk da ya san shi da ita ba sa cikin nutsuwa. Ko da ya je da ƙyar ya samu ya lallashe ta, amma ba wai ta daina kukan da take yi ba ne. Haka ya tafi ya bar ta ya nufi gidan gaisuwa. Bayan kwana 7 a Riddafa aka yi kwanaki 7 rasuwar Janan, mutuwar ta girgiza ilahirin jama'ar da ke family ɗin Abba Mai Dala. Kowa ya shiga tashin hankali, musamman Hanan wadda ta rame ta yi baki ƙirin. Bayan an yi addu'a da yamma, Alhaji Abba ya ba da umarnin a raka Hanan gidanta tare da mai aiki dattijuwa da aka samar mata, ga kuma Afnan da Mina waɗanda Alhaji Abba ya sa su koma gidanta da zama zuwa wani lokaci. Zaune take a falo ta yi shiru tana kallon hotunan sa ita da Janan da ke manne a falon, hannunta riƙe da Janan ƙarama wadda ke shan nono tana bacci. Ya yi sallama cikin falon, zagayowa ya gefen kujerar take zaune, ya zauna a gefen ta ya ɗaga kansa sama, ya kalli hoton na sakan 30, sannan ya sunkuyar da kansa, ya furzar da iska mai zafi a wahale ya kira sunanta, ba tare ta kalle shi ba ta ci gaba da kallon hoton. Ta amsa cikin wata irin murya a sanyaye, ta ce na'am Abban Janan. Ya ce ki yi haƙuri kin ji, ki daina yi wa Janan kuka, domin kukan naki babu abin da zai ƙara mata. Addu'ar ki ita ce kawai za ta nuna kina son ta kina ƙaunar ta, kin ji Hani? Duk abin da kike ji dangane da Janan ina jin sa, ina jin mafiyin wanda kike ji. Ban san ina son Janan ba sai da na ga ana watsa mata ƙasa bayan an saka ta a kabari. A lokacin hankali na ya tashi, na tabbatar da cewa na rasa Janan. Kuma mun rasa ta rashi na har abada, sai dai mu yi haƙuri kin ji. Ya ƙura mata ido yana kallon yadda take kallon hoton Janan, hawaye yana gudu a fuskarta. Ajiyar zuciya ta sauke tare da jan hancinta, ta dube shi tana fuskantar sa, hawaye shaɓe-shaɓe akan fuskarta tace, "Ya Hilal, har abada ba zan taɓa daina kuka rashin Janan ba. Rashin Janan tamkar rasa wani jigo ne a rayuwata, zuciyata ba za ta iya mancewa da rashin yar uwata ba. Ina kewarta, ina mararinta, na yi da na sanin abubuwan da na aikata a kanta, kai cona da na kasance mai son kaina." Ta fashe da kuka mai ban tausayi, zuciyarta na ci gaba da yi mata ƙuna. Janyo ta yayi ta faɗa jikinsa ya rungume ta, yana shafa kanta a hankali yana babbaga bayanta. Ya sako da kansa saitin kunnenta yana hura mata iska a kunne. Ta yi lamo a jikinsa tana sauke numfashi. Shi kansa yana lallashinta ne yana zubar da hawaye. Cikin wata ɗaya ba kwanaki da haihuwar Hanan, yara sun yi wayo sun yi bulbul kamar ba 'yan sati 3 ba. Sosai suka yi kubulbul da su. Hanan na zaune tana rungume da Hilal a jikinta, duk ta ɗan rame ta yi fari. Hilal ya yi sallama cikin ɗakin da take zaune a gefen gado, hannunsa riƙe da manyan ledoji da ya yi shopping, yana sanye da shadda milk color ta yi matuƙar karɓarsa. Sajen fuskarsa ya yi baƙi wuluk. Kasa daina kallonsa Hanan ta yi saboda wani irin kyawu da ya yi mata duk da ramewar da ya ɗanyi. Ganin ta kafe shi da ido ne ya sa ya sauke lallausan marmashi, ya sunkuya da kansa daidai fuskarta suna shakar numfashin juna. Ya hura mata iska sannan ya ɗanyi kisan ɗinta a hankali. Janyewa ta yi daga gare shi tana murmushi, ta sunkuyar da kanta ƙasa, haka kawai ta tsinci kanta cikin tsananin faɗuwar gaba wanda bata san dalili ba. Hannu ya sa ya ɗan ja hancinta ya zauna a gefenta, ya kalli gefensa na dama yana ɗan dube-dube, tana lura da shi. Su Hanan yake nema, tana ci gaba da kallonsa tana murmushi. Idonta cike yake da kwalla wanda bata san dalilinsu ba. Kamar zai tambaye ta sai ya wayance ya mika hannu ya karɓi Little Hilal yana masa wasa. Yaron yayi wayo sosai ya girma, har ya fi su Hanan girma. Yana cilla shi sama yana ta yi masa wasa yana wangale baki. Faɗi yake yaro mai kama sak da mahaifinsa tamkar ɗan Larabawa. Kallonsu take yi a zahiri amma a cikin zuciyarta ta yi nisa da tunanin 'yar uwarta wanda ya zame mata tamkar ibada. Babu dama ta zauna sai Janan ta faɗo mata a rai. Ganin yana ta wasa bata ce komai ba yasa ya kwantar da yaron ya matso dab da ita. Ya dan bigi kafaɗar ta ya ce, "Ammi, ya dai tunanin me kike yi ne haka? Ina ce tunani na kike yi kuma ga na kusa da ke." Ya kashe mata ido. Limshe ido ta yi, kwal da ta makale a idonta ta silalo. Babu yanda za a yi zuciyata ta gushe ta mance da yar uwata jinin jikina. Ina son ta ina ƙaunarta. Mutuwa ta yi mana yankan ƙauna. Ya za a yi in yi rayuwa ba tare da na tuna ta ba? Idan ban yi tunanin ta ba tunanin wa zan yi?
Kai zan yi tunani kuma ina da tabbacin ni ce farin cikin mijina, yana so na fiye da komai a duniya. To alhamdulillah. Miƙewa ta yi tsaye ya bi ta da kallo. Sikar da riga na atamfa ne a jikinta sun yi matuƙar karɓar jikinta, tamkar bata haihu ba. Ta sa hannu ta share hawayenta, kanta babu ɗan kwali, ta yi hanyar fita, ya kira sunanta a kasalance. Juyowa ta yi kamar ba za ta ce wani abu ba, sai ta ce bari in duba abinci a kicin, duk da na ce Safiya ta duba min, amma na san suna can tare da su Afi da Mina suna wasa da su Hanan, kuma na ga Afi Aishma ta zo, shi yasa na ƙyale ta, da ita za ta duba. Ta ƙara she maganar idan ta cikin nasa yana hango ƙwalla ciki tab, tausayinta ne ya kama shi ya gyaɗa mata kai alamar ta je. Kallon agogo ya yi ya ga ƙarfe 5:30 ne na yamma, ya cire hular kansa ya aje a gefen gado, ya kwanta rigingine ya ƙura wa silin ɗin ɗakin ido. Murmushinta shine abin da yake gani, jin yayi tamkar an buɗe ƙofar ɗakin, da sauri ya juya, Janan ce tsaye sanye da doguwar rigar ta bulo, kanta ya sha kitso tana sakar masa murmushi. Limshe ido yayi gabansa na faɗuwa. Ya buɗe ido zai yi magana ta ƙaraso kan gadon, ta hayo saman gadon, ya kai mata cafka ya ga ta ɓace ɓat. Zumbur ya miƙe yana waige-waige, bai ga kowa ba, ya yi saurin ƙarasawa jikin ƙofar ko zai ganta har da leƙawa amma bai ga kowa ba. Hakanan ya sa ya buɗe ƙofar ɗakin ya fice, kai tsaye sashen Janan marigayiya ya nufa. Kai tsaye sashen Janan marigayiya ya nufa da sauri, bayan ya wuce Afi a falo suna gaida shi, ko sauraron su ma bai yi ba ya shige ɗakin ya rufe ƙofa. Tsaye take cikin kicin tana zuzzuba abinci a flask tana gyarawa, ta rufe ta ajiye a gefe ta juyo da nufin kai zoɓo fridge, ta ganta tsaye a jikin fridge ɗin tana mata murmushi. Rufe ido Hanan ta yi gabanta na tsananta faɗuwa, zuciyarta yadda take bugawa tamkar za ta fashe kirjinta ta fito. Lokaci ɗaya ta tuna wata rana suna haɗa abinci tare a kicin, Hanan za ta yi zoɓo, sai Janan ta miƙa hannu ta karɓi rariyar da take tace zoɓon tana fara'a ta ce, "Best sister, kin manta kin ce kin fi son na riƙa haɗa miki zoɓo saboda kin fi son nawa?" Murmushi Hanan ta yi ta ce, "Yau ina so in haɗa saboda ki huta." Girgiza kai Janan ta yi ta ce, "Bari in haɗa miki yau don wata rana da kanki zaki haɗa, ranar da bana nan." Tana faɗin haka ta ci gaba da haɗa zoɓon nata. Kamar an taɓa Hanan ta yi firgigi ta buɗe idonta, ta ga tunanin da take yi. Ta kalli jikin firij ɗin bata ganta ba, sai hawaye ya fara zuba daga idanuwanta. Allah sarki Janan, ta tafi ta bar ni ina haɗa kayana da kaina tunda bata nan kamar yadda ta faɗa. Ashe tafiya za ta yi ta bar ni in yi abuna, ashe tafiya za ta yi ta bar ni in ci gaba da girki da ayyukana wanda bata taɓa bari na na yi da ciki ba. Ita ke yin girki, mu muna falo rungume da juna da Hilal, yana rungume ni yana min abubuwa duk a idanta, ta zama tamkar 'yar aiki a gidan. A sanye ta buɗe firij ɗin ta sa zoɓon, ta kwaso kulolin da ta zuba abinci ta yo falo da su ta yi hanyar dining. Kallo ɗaya Safi suka yi mata suka san ta yi kuka, amma sai suka haɗa baki a tare suka ce, "La anti, shine baki ce mu zo mu kwashi abincin ba, kika kwaso da kanki kuma muna falo?" Murmushi ta kakalo ta girgiza masa kai ta ce, "Ku yi hirar ku Afi, na ga kuna da baƙuwa ne." Ta kalli gefen da Safiya mai aiki ke zaune, ta ƙura wa TV ido, ta ce, "Ke Safiya, ina yara na?" Da sauri ta juyo ta ce, "Sun yi bacci. Suna ɗaki na kwantar da su." Oke kawai ta ce, ta ja kafarta da ƙyar ta nufi ɗaki. San bata lura da babu Hilal ba saboda abin da take ji a ranta. Kawai gado ta haye ta saki kuka mai ciwo. Rike Hilal yake da hijabin Janan wanda ke fidda kamshin turarenta, yana shinshinawa yana lamshe ido. Idanuwansa sun kaɗa sanya jajar. Haka yake kisin ɗin hijabin yana rungume shi a jikinsa. Wani irin abu ya ji yana yawo a jikinsa. Wutar san Janan ke ruruwa a cikin zuciyarsa. Ba shi da abin da yake buƙata a wannan lokacin sama da ya buɗe ido ya ganta rungume a ƙirjinsa. Babu abin da yake faɗo masa sai wasu lokuta da dama da ba ta da wajen kwanciya sai saman ƙirjinsa, musamman lokacin da cikinta ya soma tsufa. Wani lokaci yakan ce mata, "Ke kan baki da wajen zaman da ya wuce saman ƙirjina ko? Ga nauyinki ga nauyin wannan katon cikin naki." Turo baki take yi cike da shagwaba ta kalle shi, sannan cikin kunkuni take cewa, "Ai laifinka ne, don haka ban da inda nake son na kwanta sai saman ƙirjin mijina. Ina jin wani irin daɗi fiye da komai a rayuwata. Mijina ina son ka." Sai ta rungume shi, wani lokacin kuma ta yi ta hura masa iska a kunne. Hawayen da bai shirya zuwansu ba su ne suka ziyarce shi. Kuka kawai ya fashe da shi ya miƙe tsaye yana kaiwa da komowa a cikin ɗakin. Gaban madubin ta yayi wa kansa masauki, yana tsaye yana kallon turarurrukan da take shafawa, ya ɗaga wannan ya ajiye ya ɗauki wancan. Bayan Hanan ta gama kuka ta lallashi kanta ta fito falo idan ta jajir, ta dubi Afi ta ce, "Ba ku ga inda abban su Janan yake ba?" Kallonta suka yi kamar ba za su ce wani abu ba. A tare Mina da Afi suka nuna mata sashen Janan.
Wani irin faduwar gaba ne ta ɗarsa a zuciyarta, sai ta sa kai ta yi hanyar sashen Janan ɗin. Tana shiga bata tsaya ɓata lokaci ba, ta yi bedroom ɗinta dan nan ta fi tunanin ganinsa. Turista ya tsaye tana kallon sa a tsaye jikin madubi yana faman shashshekar kuka. Da gudu ta ƙarasa ta rungume shi ta baya. Ta saki wani irin kuka mai ciwo. Cije leɓensa ya juyo da ita ta gabansa, ya ɗago haɓarta ya girgiza mata kai alamar ta daina kuka. Ita ma cikin shagwabar nan tata ta ce a sanye, "Abi, kai ne fa kace in bar kuka in yi mata addu'a ko?" Wasu hawaye na zubowa idanta, ya sa hannu ya share hawaye, ya ce, "Shikenan, na daina Ammi, na daina, kin ji?" Tausayinta ne ya kama shi. Ya rungume ta sosai a jikinsa yana shafa bayanta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.